Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin a kan lokaci. Ce ƙaddarar kashi na 69. Don girman Allah, kar ki sake min irin wannan gangancin da kika mun. Ciki na bai miki laifin komai ba. Duk abin da na miki, ki ɗora laifin a kaina. Zan iya jure komai. Amma banda wulaƙanta abin da na yi silar ɗigawa a jikinki. Ta yi shiru tana kallon cikin ƙwayar idanun shi cike da matsanancin mamakinsa. Tamkar a mafarki take jin zantuttukansa. Kai, da alamun har yanzu mafarki take yi. It is not true, Ma'aruf na furta kalmar su kashi da kashi a gabanta. Ba kaman almara. A hankali ya kai bakinsa cikin kunnenta ya soma hura mata iskar bakinsa. Take tsigar jikinta suka miƙe, sannan ya ci gaba da magana. It is true, you are not dreaming. Daga ni sai ke a halin yanzu. Please tell me what is in your mind. A duk sanda jikinmu ya haɗu da juna ina jin wani iri. Ba zan iya ɓoye miki feelings ɗina ba. Let's live together forever. Look into my eyes, Fat Lion. Ba na jin irin abin da nake ji akan kowace mace, sai a kanki. Ina son ki. Ki faɗa min ke ma kina so na, kuma za ki ƙarasa rayuwarki tare da ni. Ko kin bar ni, Fat Lion, ba zan iya barin ki ba. I love you too much. I want you to know how much I love you. Shi yasa nake ta bayyana miki sirrin da ke raina. Na san ke ma kina so na, ko in ce kin daɗe kina so na a cikin zuciyarki. Daure ki ce ta fitawa tasiri, but at least furta min na ji. Shiru ta yi tana janyo numfashi da ƙyar tana saukewa saboda abin da yake mata a sansar jikinta. Ƙarfafa zuciyarki, ƙaunata, ki saurari zuciyarki a kaina, ki manta komai, mu yi rayuwarmu. Don a yanzu na fi buƙatar rayuwa da ke akan komai. Da ƙyar ta fisgo magana cike da in'ina, ni, sai kuma ta yi shiru. Ke me? Talk to me. Just say it. Ki ce Ma'aruf ina son ka. That is all. Gaba ɗaya ya susuce a jikinta yana yawo da hannuwansa a sansar jikinta. Yana taɓa duk inda hannunsa ya sauka a jikinta. Gaba ɗaya ya manta kanshi. Burinsa kawai ta furta masa tana son shi kamar yadda yake jinta a zuciyarsa da gangan jikinsa. A hankali ta sauke numfashi, still ta ƙi cewa komai sai jikinta da ke rawa. Me yasa kike jin tsoron furta kina so na? Ta girgiza masa kai alamun babu komai, tana ƙoƙarin miƙewa daga jikinsa don yadda yake taɓa ta yana haddasa gangan jikinta jin wani mugun sha'awa. Ya sake manne ta da jikinsa ya dinga girgiza mata kai yana kallon cikin ƙwayar idanunta. Please, kar ki min haka, kada ki cutar da zuciyana. Na daɗe ina ɓoye wannan son, tun ina ƙaryatawa har na gaskata hakan. Na bayyana shi a gaban kowa. Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin haɗa bakinsu, ta kawar da fuskar ta gefe. Tana fitar da numfashi mai zafi, hatta jikinta ya ɗauki zafi. Jiyo da fuskar ta yayi, ya haɗa bakinsu suna shaƙar numfashin juna. Wani abu ya ji yana masa yawo a sassan jikinsa mai kama da shakin, wanda yake haddasawa ƙirjinsa sake bugawa a kanta. A hankali ya dinga goga mata gashin fuskar shi a saman dukiyar fulaninta. Take yanayinsu ya sake sauyawa, jikinsu ya ɗauki rawa, ya shiga aika mata da salon wasanninsa masu birkita ƙwaƙwalwa da wuyan mantawa. Har ya zuge zip ɗin wandonsa tare da ciro breast ɗinta ta saman rigarta, ya ɗauka bakinsa a kansu yana shinshinawa da tsotsar kan nipples ɗinta. Yana ƙoƙarin shigarta suka ji ana knocking ɗin ƙofar ɗakin. Da sauri Omega ta zabura ta miƙe tana mai da breast ɗinta tare da dafa ƙirjinta da hannuwanta duka. Yadda gabanta ke faɗuwa haka shi ma Ma'aruf gabansa ke faɗuwa, sai dai shi jikinsa baya rawa kamar yadda nata yake. A tsanake ya yi zipping ɗin wandonsa ya sake mai da hannunsa kanta yana nazarinta. Ta yi saurin juya masa baya saboda kunyarsa da ta mata diran makiya. Wai baba, har yanzu abincin ne bata gama ci ba ko me? Sautin muryar anti ta doki kunnensu, sai a lokacin ya tuna da batun wani abinci.
Tsaye ya yi a tsakiyar ɗakin riƙe da ƙugunsa, ya zuba mata kyawawan idanunsa da ke tsuma zuciyarta da gangan jikinta. Tsoro ta yi masa da narkakkun idanunta kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Jikinta na rawa ta yi masa alama na hannunta ya ce abinci yake bata. Murmushin gefen baki ya yi yana ciza lips ɗinsa, sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar cikin kasalalliyar muryarsa mai sanyi da kashe jiki. Ya ce, abinci nake ƙoƙarin bata. Anti ta kasa shiga ɗakin saboda jin sautin muryarsa a raunane. Ta yi saurin komawa falon tana magana. Abinci kake bata sama da awa ɗaya? Kai, yaran yanzu sai dai a bar su. Kullum suna kukan ba sa son juna, sai aikin liƙewa juna. Cike da sanyin jiki da shauƙin ƙaunarta ya ƙarasa inda take tsaye tana sauke numfashi da ƙyar. Ki zo ki ci abinci. Ta girgiza masa kai. Allah bana jin cin abincin ne. Sai me kike so? Ya tambaye ta tare da tsayawa a bayanta yana busa mata hucin numfashinsa a daidai saitin wuyanta. Ko Ma'aruf kike buƙata? Yayi maganar yana manno ta da ƙirjinsa, ya zagaye hannuwansa duka a ruwan cikinta. Bakinsa na gefen wuyanta yana shinshina ta, haɗe da shaƙar ƙamshin turaren jikinta. Ni dai ban ce ba. Za ma ki faɗa ne malama, tunda kika kasa haƙuri da rashin babies ɗinmu, kullum kina kuka a kansu. Na san wasu kike buƙata. Samun wasu babies ɗin kuma dole sai da mahaɗin rayuwarki. A hankali ƙirjinta ke dokawa tana fargaba ya ci gaba da ruɗa mata jiki, daga ƙarshe ya kusance ta, don gaba ɗaya ta lura hatta yanayin maganarsa ya sauya. Tafiya hannunsa ta ji a ƙasan mararta, ta buɗe baki za ta yi magana. Ya sa hannu ya rufe mata baki, ta cire hannunsa daga bakinta cikin rawar murya ta ce, Ya Ma'aruf, anti. Ya yi murmushi. Ya kike abu kaman jinjira? Anti ta san ni da ke mata da miji ne, ba ta da matsala da duk abin da zai faru. Ya sake yin ƙasa da hannunsa ya zura a cikin rigarta yana turawa. Ya sake yin ƙasa da hannunsa ya zura jikinta yana turawa, ya ji yanayinta ya sauya, jikinta ya soma kawo ruwan sha'awa. Ya saki murmushin jin daɗi ya ce, ashe ke ma kina jin abin da nake ji. Shiru Ummita ta yi, jikinta na sake ɗaukar caji. Sai lullumshe idanu take, shi kuwa ya ci gaba da shafa mararta zuwa jikinta. Ganin ya ƙi denawa sai shafa ruwan cikinta yake zuwa mararta, ta fuske jikinta ta nufi hanyar fita da niyyar barin ɗakin. Ya yi saurin riƙo lallausan tafin hannunta yana sauke numfashi da ƙyar. Hannunta ɗaya ta kai saman hannunsa tana ƙoƙarin zara hannunta cikin nashi. Ya fisgo ta, wata irin juyowa ta yi a ruɗe ta faɗo saman faffaɗan ƙirjin shi. Dukiyar fulaninta suka sauka a daidai fuskar shi. Ya yi saurin ɗauke numfashi ya rungume ta tsam yana zagaye ƙugunta da hannuwansa. Ba ki jin cin abinci, ba kya buƙatar Ma'aruf, sai me kike buƙata? Ta yi shiru, ƙirjinta na dokawa da matsanancin ƙarfi. Kin yi shiru ko na ci gaba ne? Ta yi saurin girgiza masa kai. Ka bari na wuce please. Na barki ki wuce. Ya maimaita abin da ta ce. Ta ɗaga masa kai alamun eh, girgiza mata kanshi yayi. Ina za ki tafi ki bar Ma'aruf ɗinki? Za ni falo ne, ba na son anti ta ɗauka ko sex muke yi? Ta yi shiru tana kwantar da kanta a jikin shi. Me idan anti ta sani? Ba na jin za ta damu ko ɗaukar abin a wani iri. Hasali ma daɗi za ta ji za a koyar da ‘yarta darasin rayuwa. Daga nan ta sake samun wasu kyawawan jikoki. Ya ƙarasa maganar yana manna mata huskies. Hankalin anti ya tashi matuƙa lokacin da ta ji mun rasa babies ɗinmu. Da za mu sake samun wasu nan kusa, na san za ta ji daɗi fiye da tunaninki. Sosai ya shige jikinta yana yawo da hannuwansa a jikinta tare da shaƙar ƙamshin turarenta. Gaba ɗaya ya hana ta sauke wadataccen numfashi yadda ya kamata. Shi kansa wani irin numfashi yake saukewa. Mu koma kan bed. Ta yi saurin girgiza masa kanta, tana mamakin yadda yake mata. Wai yau shi ne yake ɓata lokacin shi a kanta, haɗe da narkewa a jikinta, yana faɗa mata kalamai masu narkar da zuciya. Mutumin da baya wasa da lokacinsa, duk ƙanƙantarsa yana da muhimmanci a gurinsa. Ta lamshe idanunta ta buɗe su a kan shi. Yana kallon ta fes kamar yadda take kallon shi. Mu je mana, ko kin fi son na ɗauke ki da kaina ne?
Cikin fargaba ta ce, "Don Allah ka bar ni, zuciyata na buƙatar hutu." Hutun me kuma? Me ma aka yi tukunna da kike buƙatar hutu? Ta sake yin shiru tana jin tafiyar hannunsa a jikinta. Zafafan romance ya dinga aika mata da shi masu wuyar mantawa. Ba shi ya bar part ɗin ba sai da ya gama jagwalgwala ta sannan ya fice. Lokacin anti na kicin tana haɗa musu abincin da za su ci. Daren ranar kasa runtsawa Ummita ta yi, duk inda ta juya saukar hannunsa take ji a sassan jikinta yana kaiwa da kawowa. Ta daɗe kwance a kan gado tana tunanin yadda ya dinga sarrafa dukiyar Fulaninta, abin nashi ko kunya babu. Farkawa anti ta yi domin yin nafilfili, tana kunna wutar ɗakin idanunta suka sauka akan Ummita. Idanunta biyu tana mulmula akan gado tana janyo numfashi da ƙyar. Kallo ɗaya ta mata ta fahimci abin da ke damunta. Ɗauke kanta ta yi ta nufi bayi tana cewa, "Da wannan kwanciyar da kika yi, a gara ki tashi ki ɗauro alwala ki yi nafila. Allah ya sake mallaka miki baba a tafin hannunki ya kuma raba ki da sharrin abokiyar zamanki." Ta lamshe ido tana sauke numfashi. Ni fa ba tunaninsa nake ba. Ni kin ji na ce kina tunaninsa ne? Idan ma tunaninsa kike yi, meye nawa a ciki, mace da mijinta? Ƙarasa shigewa bayi. Tana fitowa ita ma ta faɗa ta ɗauro alwala. Har kusan assalatu suna tsaye bisa ƙafafunsu sai da suka gabatar da sallah asuba sannan suka koma suka kwanta. Wani bacci mai nauyi ya ɗauki Ummita cike da tunanin Ma'aruf ɗinta. Washe gari ma hakan ya shigo ya dinga damunta da ruɗa mata sassan jiki. Ya so ta yarda da shi amma ƙememe ta ƙi yarda. Daga ƙarshe ma ta saka masa kukan shagwaɓa. Ya riƙo hannunta duka cikin nashi yana murzawa a hankali. Me yasa ba za ki bar ni na yi abin da ke cikin raina ba? I'm hungry to have another baby, please karki. A koda yaushe idan za ka yi magana, ka dinga tuna ko da wa kake tare. Ka daina magana kai tsaye anyhow haka. Ka tuna kana tare da wannan fat lion ɗin ce wacce babu abun mora a jikinta, wacce kake ganin laifinta da jin haushinta, sannan da jin haushin masu buƙatar ta a rayuwarsu. Ya ɗage mata girarsa ɗaya yana kallon cikin ƙwayar idanunta har ta dasa aya. Sai ya fahimci abin da take ƙoƙarin tunatar da shi, amma ya share ya sake riƙo tafin hannunta cikin nashi. Ya soma yi mata tafiyar tsutsa da ɗayan hannunsa. Ban mance da matsayin wacece Fat Lion ba. Sai dai ki sani wacce Fat Lion ɗin da muka ɗauko rayuwarmu har zuwa tsakiya daban. Haka zalika wannan Fat Lion ɗin da ke gabana yanzu matsayinta daban. Shi ma Ma'aruf ɗin da ke gabanki yanzu daban. Abin da ya faru a baya can ba zai daƙushe tarayyar zuciyarsa ba a kanki. Ya ci gaba da tafiyar tsutsan da yake mata tun daga tsintsiyar hannunta har zuwa saman ƙirjinta. Bai tsaya a iya nan ba, ya zarce daidai saitin zuciyarta da ke dokawa da ƙarfi. Ya kife tafin hannunsa shi ma ya kai hannunta ɗaya daidai zuciyarsa. Ki natsu ki saurari kokawar zuciyata. Kin ji bugawar da tawa zuciyar take a kanki? Ta yi masa banza tana hura masa hanci da numfashinta. Kusan minti 5 sannan ya ɗaura hannunta a kan nasa da ke saitin zuciyarta. Ya kika ji bugawar taki zuciyar? Ban sani ba, ta bashi amsa a taƙaice tana ciza gefen bakinta. Dolen ki sani yarinya, zuciyarki na bugawa a kaina fiye da yadda tawa take bugawa. Wanda hakan ke nuni da son da kike min yafi wanda nake miki. Don haka ki sauƙaƙa wa zuciyarki ki fito da wannan soyayyar ko don lafiyar zuciyarki. Yana gama faɗar haka hawaye suka gangaro daga idanunta. Ya kai hannunsa ya dangwalo ya ce, wannan hawayen soyayyar Ma'aruf ne ko? Ta buge masa hannu tana turo masa ƙaramin bakinta. Ta yunƙura za ta miƙe ya maida ta, ta koma ta zauna ya zube a gabanta yana runtse tsumammun idanun shi yana sake jin shauƙinta a duk ilahirin jikinsa. Matso ta yayi sosai ya shige tsakanin cinyoyinta yana shafa fuskarta har ya ƙaraso ƙirjinta ya shiga kisan ɗin saman breast ɗinta. Take yanayin kukanta ya sauya, ta ji gaba ɗaya babu abin da take buƙata a halin da take ciki sai shi, sai dai ta ƙi barin ya fahimci halin da take ciki. Ta ja baya da sauri tana sauke ajiyar zuciya. Matsowa yayi ya haura katifar yana binta da mayataccen kallo. Bata ce masa uffan ba har sanda ya kamo ta gaba ɗaya ya matse ta, ya kai hannunsa cikin rigarta yana shafa albarkatun ƙirjinta. A hankali yana lumshe ido, wani iri ta dinga ji a sassan jikinta.
Ta kasa daurewa abin da take ji, don haka ta sake rushe masa da kuka. Tana furta, "Wayyo Allah na, ina jin wani iri a jikina, don Allah ka bar ni haka." Ni ma ki bar ni na yi abin da nake so. Ta shiga girgiza masa kai, ta fisge da ƙarfi ta zagayo ta bayan gadon. Za ta dugo, ya fisgo ta da ƙarfi ya sake maida ta saman katifa. Ta saki ƙara mai haɗe da sautin kuka. Anti da ke zaune a falo ta yi saurin kallon ƙofar ɗakin. Kai, wannan yaro ba dai jaraba ba. Ɗan kwana 40 ɗin da za ta yi ne ba zai iya haƙuri ba, ita kuma da shegen rakin tsiya. Ko me sabon abu a gurinta? Ta ja tsaki ta ci gaba da kallonta. Cikin wani irin yanayi yake kallonta. Ke, me haka kike ihu? Ban sani ba. Ka rabu da ni don Allah. Ta ƙarasa magana tana dukan ƙirjin shi. Kina hauka ne ko wasa nake da ke? Ban sani ba, amma dai ka rabu da ni please. Ya zauna tare da manne ta a ƙirjinsa yana shafa ƙirjinta zuwa kan nipples ɗinta. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zan miki. Na fi buƙatar soyayyarki akan komai. Na fi son ki nuna min so kamar yadda nake nuna miki a halin yanzu. Ta lumshe idanunta tana jin wani irin sanyi na ratsa ta. Shi ma lumshe idanunsa yayi yana jin tudun cikakkun breast ɗinta. Ko ni ma loser ne kamar sauran samarukanki? Yayi magana yana jiyo da ita suka fuskanci juna, haɗe da kai hannunsa yana zagaye bakinta da shi. Idanunsa na yawo a ilahirin jikinta. Idan dai har zan so ki, Fatulayo, ke ma tabbas na san kina so na. Idan kuma baki so na, ki tsaya kar ki motsa daga haka. Ya cire ta a jikin shi, ta tsaya bisa ƙafafunta. Ta yi shiru, shi ma shiru ya ba tare da ya cire hannuwansa a jikinta ba. Ya rumtsa idanun shi yana tunanin abin da ke ransa. Can ya soma magana yana tafiya da hannunsa a jikinta har ya zuge zip ɗin gaban rigarta. Kar ki motsa fa. Ta ce uhum. Tana ɗauke numfashi. Jin yadda hannunsa suka yi wa ƙirjinta diran makiya, ta ce, "Wayyo Allah, tsigar jikina." Cool down, ina son gano zahirin wani abu ne. Kar ki sake motsawa har sai na ce. Ta yi shiru jikinta na wani irin rawa. Cikin natsuwa ya soma murza kan nipples ɗinta. Ta yi wata irin zabura tamkar wacce aka jona ta da wuta. Ciza lips ɗinsa ya yi kamar bai ga abin da ta yi ba. Gabanta ya yi mugun faɗuwa jin ya kai bakinsa kan nipples ɗinta. Ta buɗe idanunta da sauri tana kallonsa da kallon yadda yake sucking ɗin nipples ɗinta kamar ya samu sweet. A hankali ta soma ja da baya yana biyo ta har sai da ta ƙurewa bango. Yana ci gaba da abin da yake. Aƙalla sai da ya ɗauki sama da minti 30 yana lugugita mata na shanunta, sannan ya sauke ajiyar zuciya yana cire bakinsa a kansu. Ya bar hannunsa ya kai fuskarsa daidai nata, still hannunta na kan na shanunsa. Yaya kika ji yarinya da hannu na yi shawagi a nipples ɗinki? Ban ji komai ba don ban sa ka ba. Wai me yasa kake son damun zuciyata ne? Ya haɗe ta da ƙirjin shi. Ai fa na san waskewa zaki, ba za ki faɗi abin da ke ranki ba. Ƙwarai kuwa ba zan faɗa ba tunda bana jin abin da kake son na faɗa. Ya tsira mata ido sannan ya sake ta a hankali. Ya ɗan yi shiru idanunsa a runtse. Wannan shirin da yi ne ya bata damar kwasa a guje ta fito tana haki. Kafin ta fito daga ɗakin ta yi saurin gyara zaman dukiyar fulaninta, ta yi zipping ɗin gaban rigarta. Makalewa ta yi a jikin bango tana kallon anti da ke zaune. Ke lafiya? Kika fito a hargitse haka?